Masu sauraron shirin Gafarka Mai Gida, littafin nan mai suna Ko Ɗebo da Zafi Baki Ne. Injiniya ɗinmu shine Ibrahim wanda aka sani da Ibu, tare da taimakon Zaku Dagara da ni jagoran shirin, suna na Alhaji Abubakar Grambe. Bismillah. To masu sauraron mu, yanzu cikin shirin mu za mu shiga a wannan littafi mai suna Ko Ɗebo da Zafi Baki Ne. Mana idan ka shirya daga nan zuwa Libya, ka ce su shiga cikin YouTube su rubuta TV Grambe, su danna mana subscribe, su danna mana alama ta hannu, a dangwala mana yatsa. Duk lokacin da muka ɗora sabon shiri, to za su samu. A biyo mu mutanen na nesa a cikin wannan shiri na Gafarka Mai Gida, littafin Ko Ɗebo da Zafi Baki Ne. Bismillah manu. Da take faɗa ma mamarta. Yanzu a wannan labari ma usara mu ya faru? Hadi ɗan Baba shine mutumin da yanzu kai kuɗi ya shigo masa shi ma. A ran nan sai yake ce ma Tahiru, kaga rayuwa yadda take, al'amarin tamkar haɓo ne, shi arziki ta kashi ne, ka san tako shi akai. Sai Tahiru ya ce, wannan magana da kake faɗa, idan Masalo ya ji ta, ka san ba zai yarda da kai ba. Sai ki ce, jiya mana, to mutum nawa ya yi arziki kan gobe? Ni dan na yi sai a maida sa wani iri kenan? Kai ni da kowa ina iya yin ta yanzu. Ya ce, Allah baka haƙuri. A lokacin nan sai ga Masalo. A lokacin da Masalo ya zo, sai iske mai suna Hadi ɗan Baba. Sai ce masa, Hadi ya ce masa na'am. Barka da zuwa, yau ka leƙo fadan mu? Ya ce i, na leƙo ne kar ku ce na yi gudu. Ka san ko da mutum ya samu kuɗi ko ya samu arziki ko sana'a, bai kamata ya bar tsofin abokansa ba. Sai ke cewa Hadi ya ce masa na'am. Kaga, ka je kawai ka more rayuwarka, ka bar mu yadda Allah ya aje mu. Na ɗora daga inda muka kwana. Tahiru yanzu yana tare da ni. Sai yake cewa ga wannan ɗin jika 100 ce ta ne maka fada. Sai ki ce a'a, ni dai bani buƙata. Duk abin da ya wuce ka bani jika ko dala 100 a sayo shayi, jika 100 ga hannun Hadi ɗan Baba a wanga zamani, ni ba zan yadda da su ba. Ko dai na haram ne, ko na fashi ne, ko na sata ne, ko na ƙwace ne, ko kuma sai ce ko kuma me? Kai Allah wadaran harakarka. Kai duk lokacin da aka zo da magana arziki a wurinka, za ka san abin da za ka tafo mutum da shiya. Ni abin da na zo maka da shi alheri ne. Na yi tsammanin za ka sauya, wala ƙila kai ma ka samu arziki, ka tashi daga baƙin talauci. Kowa ka gani a duniya yanzu arziki ne yake yin nema. Faɗa min wa ka je yana cewa baya son arziki? Namiji ne ko mace, yaro ko babba, duk an faɗi za a yi faɗuwar kuje ƙasari. Kaga, ni dai ina mai kwatanta maka cewa babu wata magana da za ka faɗa min a yanzu. Na gane kuɗi su ne masu gidan rana. Ka fito da su, su ne maganin matsatsa hanya. Ka saye, ka saida, ka kashe, ka ci daɗi, ka more rayuwarka, sai in kana tare da kuɗi. Ya ce, Hadi ya ce na'am, tashi daga wannan fada. Ya ce me na kora? Me kuma ni na zo da wani abu ne na ƙazanta? Ya ce kusan haka ne, ba ni buƙatar kuɗinka, amma abutanmu tana nan. A lokacin nan shi ke ce, Tahiru, ko kana da buƙata? Kai ce a'a, abin da ka ga mai suna Masalo bai so, to ni ma ban son shi. Mutumin ka sai ya tashi ya ce ja'iran banza kawai, ana ce muku wai ga gabas kuna yi yamma. A'a, faɗa mini in ka tara mutum 100 wanda za ka samu mutum 50 a cikinsu kuɗinsu na gaskiya ne, na halal ne, ina suke? Ba dole sai an samu maja-maja a ciki ba? In ba damfara, akwai maƙarƙashiya, akwai lalata. Duk abin da ka sani a duniya yanzu shi na aka yi. A lokacin nan sai yake cewa sai an jiman ku talakawa kawai, ba ku da kodala sai baƙar magana. Ka san shi talaka yake, in ya gaya maka magana kamar ka ciji kanka. Wai in jiwa, in ji mai suna Hadi ɗan Baba, yaushe kai kuɗi? Mutumin ka lokacin nan shikenan ya fita, albarka da zuwa. A zamanin nan shikenan sai suka ci gaba da firarsu. Ga Amadu ya kunno kansa, ban sani ba ko lafiya. Amadu yana magana zaku a dandi barado nunka. A lokacin nan shikenan ma usa da rama a cikin wannan labari shine yanzu.
Kenan wannan fira tasu, sai Tahiru ya ce, Masalo ya ce, na'am, ni dai ina jin tsoron duniya. Sai ce, ai sunanta kenan abin tsoro ce. Ai duk wanda bai ji tsoron duniya ba, to ka tabbatar da Allah ma baya tsoro. Sai ce, ehe, ya ce ƙwarai kwa, waye duniya? Ya ce Allah ne. Ba Allah ya ce bai ɗauki matsayin duniya fiffiken sabro ba? Ta ya aka yi ka rungumi duniya? Abin da Allah bai runguma ba, kai ne kan runguma? Don haka ina mai tabbatar maka cewa ka bari ka gani, komi nisan tafiya, wallahi wata rana gajiya aka yi. Yanzu a cikin wani labari ma mu shine kowa ɗebo da zafi wai baki ne. A wata rana yarinyar nan mai suna Tsayyaba ta fara fita tana leƙa gari, ta ɗauki motar da take so ta fita ta dawo, haka zalika duk inda take so ta tafi. Yanzu mutane suka yi mata ca, kowa ya gane ta yana ƙaunarta, ta haɗu, kyakkyawa ce. A wannan yasa yayayanta sai suka fara fira da shi. Zaharaddini ya ce, na'am, me yasa mutanen nan ba su da hankali? Ni suna ganin kamar sa'a su ce? Na yi digiri na ƙare, yanzu kowane shi kenan wani mai kabu-kabu sai ya zo ya ce yana ƙaunata? Abin raina hankali da takaici. Ni ina da sa'ana. Yaya, ka san da mun yi karatu a wata jami'a a ƙasashen Turai? A wannan jami'ar muka haɗu da wani mutum. Wannan mutumin shi ba jami'ar yake ba, amma yana da aboki a wannan jami'ar. Shi kuma wani hamshakin mai kuɗi ne, matashi ne kyakkyawa, wala Allah da kyar ya tsofe ka, ko dai ɗan shekara 30 ko 32, kaga irinsu ne nawa, masu kuɗi. Idan kaga irin motocin da yake hawa a ƙasashen Turai, yana da gida a can, yana da kamfani kuma. Sannan abin da nake so in faɗa maka yaya, ai shi mutumin nan ne, kuma ya yi mini alkawari zai taho a ganina. Ina so in gabatar da shi a wurin babana a matsayin masoyi wanda nake so in aura. Ka san an ce ƙwarya tafi ƙwarya, ai kowa ya nemi warinsa. A lokacin nan sai yake cewa, ikan gaskiya ne, ni ma ina goyon bayan wannan magana taki, na kuma ji daɗinta. Idan ko haka ne, ina tare da ki, kawai karki damu, in dai baba ne, za mu ciwo kansa. Yanzu wannan labari ma mu abin da ya faru shine, akwai wani mutum da aka ce masa Alhaji Gamzaki mai hita da subahi. Alhaji Gamzaki sun haɗu tare da mai suna Alhaji Rabi'u. Alhaji Rabi'u mahaifin mai suna Salma ne. Sai yake cewa, Alhaji Rabi'u, kana nan? Sai ce ina nan. Ya ce, ka tuna ni? Ni ne Alhaji Idrisa wanda aka sani da Alhaji Gamzaki mai hita da subahin. Sai ce, Allah sarki, na jima da kai fiye da shekaru 20. Ya ce, a ina kake? Ina kuma masana'antarka take, cewa da shagonka ko kamfaninka? Alhaji Rabi'u ya yi shiru a tsawon wani lokaci. Ya ce masa, Alhaji Idrisa Gamzaki, yanzu ba ni da komai, haka Allah ya ga dama, ina zamne ina iya ƙoƙarina na ci da iyalina. Alhaji Idrisa Gamzaki ya ce, ka san ni ba ni a nan, amma na zo ne a wani mitin da muka yi da wasu manyan 'yan kasuwa. Amma ganinka a yau ya sa na tuna da wata rana da ka yi min. A wannan ya sanya ni kuma yau zan yi maka wannan rana. Sai ce, wace rana ni maka? A lokacin muna fatauci, in kana tune, a gudun fasa kwabri na fataucin kayayyakin da muke kawowa, a gudun da aka kore mu jami'ai na kwastam, na faɗu har ni karye ga kafa, kai ne ka taimake ni. A wannan lokacin ban mance da shi ba. Kai ka ɗauke ni, ka ja kayana. Duk da haka aka je aka ɗora ni, ni warke, kuma kowane lokaci kana yi mini fatan alkhairi. Na daɗe ina mamakinka. Wannan ya sanya a kowane lokaci neman ka nake, na rasa inda zan ganin ka a duniya. Ka ga daɗin duniya. Wani lokaci in Allah ya ga dama, in dai da rai ba a mutu ba, sai ku gamu a bakin hanya.
Alhaji Rabi'u ya ce na'am, taho. Sai suka zo a cikin motar, sai ce ina ne gidanka? Ya ce duroba, tuƙa mu. Duroban da yake tuƙa sa wannan mota ba da ita ya zo ba, shi cikin jirgi yake. A nan ne ya ɗauki mota haya. Suka tafi a gidan wa? A gidan mai suna Alhaji Rabi'u. Suna zuwa sai ya sabka, ya ce nan ne gidanka? Ya ce e. Ya yi sallama, 'yarsa ta amsa. Suna shiga sai ce wannan 'yata ce, sunanta Salma. Kana tune da mamata, kana tune da mamata, matata Hajiya Aisha amarya a lokacin da muke fasa ƙwabri? Sai ce eh, ina tune da ita, wadda take kawo abinci a lokacin da kafarka take karye. Wannan ita ce. Ta rasu a lokacin da take haifuwanta. Ta haife ta, ta ce ta gode ma Allah, a wannan lokaci ta mutu. A lokacin nan ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To bayan shi fa? Ya ce eh to yanzu ita ce tare da ni. Ina da mata amma yanzu ba ta nan. Ta tafi ta bar ni sakamakon wannan talaucin da nake da shi da ita da yatta, saboda yatta ta yi aure. Ta koma tare da mai gidan, ta zauna tare da su. A lokacin nan sai shi mai suna Alhaji Gamzaki Alhaji Idrisa ya ce to ba abin da zan ce maka, ga cikakken adireshi na, amma yanzu zan koma. In na tafi a gida akwai ɗana da yake zawa a nan, zan aiko shi, akwai saƙon da zan bashi. Ya ce to babu komi. Ya ɗauko kuɗi miliyan 1 ya ce masa inda nake nan ba ni da kuɗi, sai in na koma, ka san yawo da kuɗi a aljihu sai dai baƙo. A lokacin ya ce Allah shi biya Alhaji, Allah ya saka da alheri. Cikinsa ya fara karkarwa. Ya ce Salma, ya ce na'am. Allah ya miki albarka, Allah baki namiji na gari, ke da kika kula da babanki, sannan ki ci gaba da taimaka masa, Allah zai taimake ki da yardan Allah. A lokacin nan shikenan ya fita, aka ɗauke sa da mota suka tafi yanzu. Yanzu a wannan labari ma mu yarinyar nan wadda aka ce mata Tsayyaba sai suna waya waya da mutumin da yake Turai. A lokacin da suke waya, a lokacin nan sai yake ce mata ina zuwa jibi banda gobe, da haka idan ni zo zan yi ƙoƙari in taho a gida, amma gabanin in zo ya kamata a ce mun ga juna. Sai yake cewa ina da gidaje a nan, sannan kuma in ni zo a cikin gidana zan sauka. Kin san dai wala Allah in kika gidan ko zai yi miki, in ba zai yi miki sai a sauya a yi miki wani sabon fasali. Ina so mu tsara komi gabanin ki gabatar da ni a wurin mahaifinki. Ta ce an gama, na gode, sai na ji ka masoyi. Ya ce to shi kenan. Masu mu ku yi mana haƙuri, kun san an ce laifin daɗi shi ƙarewa ne. A nan ne za mu dakata, idan Allah ya sa mana da rai gobe za ku ji ci gaban wannan littafi. Koya labarin zai kaya, ku dai ku yi bi a hankali. An ce dai shi mai gaugawa shi ga sayan karaƙumi, in ba ka yi gaugawa ba sai ka same shi an yadda su a jeji ko a fisa fiso ka ɗauko. In kun bi a hankali za ku ci riba wannan littafi.